Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ya ikiwan musulmi. To, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya kuma an wuni cikin ƙoshin lafiya. To, da izinin Allah da yau za mu ci gaba da kawo muku wasu aidiyoyi akan wasu matsaloli suke addabar al'ummar musulmi. To, mutane da yawa suna tambaya mu akan wata matsala. Matsala ce babba ce, amma kuma mutane suna ɗaukan ta ƙarama ce, sai ba sa an hankara akan wannan mutane ba su raja akan wannan matsala ba. To amma insha Allahu yau za mu yi ƙoƙari mu ɗan fitar da wani haske kaɗan daga cikin matsala kusan irin wannan. To amma matsalar wannan ba wata matsala ba ce take mutane suke ganin ta kamar ƙarama, amma kuma babba ne ga wanda yake da wannan cuta irin ta. To yau dai abin da muka fara ja a kansa ne abu ɗaya ne zuwa biyu. Alhamdulillahi, in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu kawo wannan idea kuma da mutane za su ji daɗin da kuma su amfana. Wannan ba komai ba ne. Kamar mutane suke ta maganar cewa yau jikinsu ya zama ƙato, ko kuma ce ƙiba tana damunsu, ko kuma ce su zama rusa-rusa, sa tumbi. To duk wannan matsalar kusan ita ce yau za mu yi magana ita a cikinta. To matsala ce mai sauƙi kuma mai wahalar sha'ani ga wanda bai san yadda zai yi ya warke ba, ko kuma ya san ya zai yi ya samu mafita ba. Insha Allahu yau ba da jimawa ba, a ƙaramin lokaci za mu yi sharhi a kan wannan magana, kuma sannan mu ba da magani a cikin sauƙi ga masu bibiyan mu akan wannan channel namu. Yau matsalar ba wani abu ba ne. Misali kan mutum dai in zai nemi maganin wani maganin ba wahala ke da shi ba, kai dai kuma rashin sani da baka san ya za ka yi ka samu magani ba, ka san kuma ya za ka bi ka samu mafita ba. To insha Allahu da yardar Allah za mu ba da haske kuma ba da misali akan inda za ka yi ka haɗa shi, kuma sannan ba ka hanyoyin za ka yi amfani da shi. To yanzu wannan ba wani abu za ka nema ba, in kamar dai Allah ya sa ka ya baka ƙiba, ko kuma ya saka cikin masu manyan tumbi, ko kuma za ka ce dai ga su nan dai kamar haka dai. To abin da aka nema ba wani abu mai wahala ba. Kamar mu ce kai mai ƙiba ne ko kai mai tumbi ne, abu ɗaya ne zuwa biyu za ka nema. Misali, in Allah ya yi ka mai tumbi, ko kuma ya za mu ce dai, in za ka so ka samu rabu da wannan matsalar taka, ba wani abu za ka nema ba kuma ba wani abu mai wahala za ka nema ba. Na farko dai muna so ka samu zuma. Na biyu, ka samu lemon tsami. Na uku, ka samu tufkalkal. Na huɗu shine ruwan zafi. Ka ji abin gashi nan ba su da wahala. Ko ina kake samun su. Abu ne kawai za ka je Islamic medicine ka saye shi. Shi ma kuma za mu ce iya da sauƙi, ina tunanin akwai sauƙi a Islamic medicine in za ka saya. Dan ba wani tsada yake da shi ba. In dai ka same shi, sannan kuma abin da za ka yi in kuma za ka haɗa ma kuma ka ƙara samun sauƙi. Ba shi da wahala. Wahalarsa kawai ɗaya ne, in ka iya haɗawa shi kenan ka huta. To abin da muke so ka yanzu kuma za mu zo ma bayani in za ka samu ka haɗa shi. Na farko ka samu zuman nan, na biyu ka samu tufakal, na uku ka samu lemon tsami, na huɗu ka samu ruwan zafi. To abin da za ka nema a ciki shine kamar yanzu ka samu ruwan zafi kofi ɗaya, gashi kuma abin da za ka nema ka haɗa gashi nan za a haɗa maka yanzun nan da yardar Allah. Yanzu ka samu ruwan zafi kofi ɗaya, ina fata ka fahimta. Sannan ka samu lemon tsami, lemon tsami sai ka matsa ruwan ya kai matsayin kamar cikin cokali uku. Na huɗu kuma ka samu zuman ita ka same ta kamar matsayin cokali uku. To wannan man da nake faɗa maka shi ma ruwan za ka same kamar za ka same cokali uku. Sannan ka same ka zuba a cikin wannan ruwan zafin. In ka zuba sai ka gauraya, ka gauraya, ka gauraya, ka tabbatar yadda diluting ya gaurayu. Sannan ka samu tabbatar ya gaurayu sosai sai ka ajiye shi. Kuma gashi abin sauƙi ma in za ka sha ɗin babu wahala. Misali safe ne in ka karya, misali kafin ka ci abinci ka karya, sai ka samu wannan ruwan ɗumin da ka haɗa ɗin ka gauraya sassafen sai ka samu ka sha shi. In ka sha shi ka samu kamar minti 5 haka, sannan sai ka nema abincinka mai kyau ka ci. To in Allah ya yarda za ka samu ga wannan nan da tsawon sati 2 ka ɗauki lazumin yin sa yau da kullum da safe. To in Allah ya ga tumbinka nan ya sauka ya zama ka zama siriri kamar ni. Ka zama daidai misali, sannan wajen daɗin jikinka za ka samu baka da nauyi, sannan kuma duk ƙiban nan za ta sauka. Nan ƙiban nan ba wani abu ba ne ke taruwa ba, kitse ne.
Kuma ka san kana ka ci man gyaɗa, ka ci meye, ka ci nama, ka ci kaza, ka ci me, to dole ka samu kitse. Ka samu kitse sannan dole ka ga cikinka yana kumbura, kana zama rusheshi, kana fara tafiya kaɗan ka ji ka fara haki. To kaga daga nan ka fara samun matsala. Kuma ka san haki matsala ce a gun ɗan adam. Sannan kuma ba dama ka wani gudu, sannan ya sa mutane suke cewa kana yawan, Turawa sun ce kana yawan exercise, misali ƙwallo ko gudu ko lifting ko kamar irin su taekwondo, su karate, in kana yin su zaka samu ƙarfin jiki da samun sauƙi saboda gudun kar ka samu wannan ƙiba. Saboda kuma in ƙiba tayi yawa, cututtuka suna haifuwa daban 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 daban. To insha Allahu in kai ƙoƙarin haka za ka samu waraka. Sannan kuma ta da mutane kan misalin da suke za su sayi magani. Sannan akwai hanyoyin da ake samu a sayi magani ga wajenmu. Sannan aka biyo mu ta WhatsApp number ko ta Facebook ɗinmu. Insha Allahu duk muna da shi, ko Twitter ko kuma ce Instagram. Duk inda kawai za ka yi magana da mu a cikin sauƙi. Sannan mutanen da suke wata ƙasar za su iya samun maganinmu daban daban. Za mu iya zuwa mu kai musu har can ko kuma tura wani agent namu ya kai musu. To kaga wannan yanzu dai misali magani ne za mu tura shi zuwa ƙasar wacce ƙasa za mu ce musu, za mu ce musu kamar zuwa ƙasar Ghana. Ai, za mu ce Kamaru. Gobe insha Allahu za mu kai musu. Kaga wannan magani ne da aka haɗa shi, za mu kai musu shi ƙasar Kamaru. To duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu ta hanyar social media da sauransu. Ka gan su? Wannan ma duk magani ne. Wannan kuma magani ne na sanyi da kuzarin ɗan adam. Wannan an haɗa mashi ne musamman, ba mu sa shi a kwalba ta kamar ta kasuwa na ma ba saboda shi wannan ya ce masa international haɗi misali. Shi ne muka yi ƙoƙari muka kawo su, muka haɗa masa shi. To in Allah ya yarda gobe za mu tura masa. Wannan channel namu Ya Salam. Amma sunan Albustan Dawa fi Tahqiqil Mujarrabi shine wannan channel namu, kuma zai ci ƙoƙarin kawo muku da maganuwa. Duk mutumin da ke da buƙatar sanyi, malaria, sanyi, malaria, ciwon hanta, ciwon suga, HIV, hepatitis, duk wani ciwo da ka sani insha Allah ka tuntuɓe mu. Za mu yi ƙoƙari mu kawo maka shi kuma in Allah da za ka warke. Saboda faɗi na Manzon Allah, duk wata cuta da ka sani akwai maganinta. Cuta biyu ne za mu ce ba ta da magani: tsufa da mutuwa. Su ne ba su da magani, amma duk abin da ka sani insha Allahu da a samu. Sannan ma da cikin kamar ka samu yin ɗibbin nabawi da sauran tafi irin wannan makamanta na manyan malaman addinin musulunci da suka rubuce, za su kawo muku hadisai na Manzon Allah da sauran ayoyin Alƙur'ani. To muna nazari a cikinsa ne muke fitar masa maganuwan da za su amfana. Yanzu wannan kayan maganin da gani na fitar da su kamar guda biyu. Na yi haɗa, muna haɗi aka masa na musamman, ba wanda muka haɗa sa muka sa cikin shago na sayarwa ba da sauransu ba. To wannan ita mun haɗa mai na musamman akan matsalarsa. To in Allah da gobe zan shiga ƙasar Kamaru a kai masa wannan magani. Ba mutumin Najeriya ba ne. Shi ne tafiyan mu muka turo mana kuɗi ta email muka cire muka sannan kamar su MoneyGram muka yi amfani da shi. Shi ne muka ya turo mana kuɗi muka tura mai, za mu tura mashi magani zuwa ƙasar Kamaru da yardar Allah. Duk mutumin da yake wata ƙasa a sassan ƙasar nan kamar irin su Nijar, su Chadi, su Kamaru, sannan su Libya da sauran ƙasashe makwabta, za mu iya tura masa maganuwansu su isa gare shi. Sannan wannan da ƙasashen na ƙetare mu za mu iya fita har mu kai musu da kanmu, kuma akwai wanda mu biya a fitar da shi a kai masa da yardar Allah. Mata ta mutane da wannan channel namu na YouTube, Ya Salam TV. Wancan ba Dr. Isaka Mai Annabi Ya Salam ba ne, wannan sabon TV ne, ƙaramin channel ne Ya Salam TV. To mutane su mana subscribers, suna mana ƙararrawar sanarwa, sannan su mana share domin 'yan uwa su amfana kan wannan maganin da muka bayar. Da yardar Allah mu ci gaba da kawo magana makamantan haka domin 'yan uwa su amfana. Allahumma anta sallim wa qara'ta darsu malal imana hatta darafi da mazana. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabiyyi allazina amanu sallimu taslima wa sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sai mun haɗu kashi na gaba.